Bismillahir Rahmanir Rahim. Lokaci kashi na 38. Don baya rasuwar iyayensa ya daɗe bai sake shiga maɗaukakin tashin hankali da firgici irin wannan ba. Do maganganun da Kamis ɗin yake janyo musu a baya, ko rantsuwa ya ba zai kafara ba, baya jin ya taɓa shiga tashin hankali rabin wannan, balle har ya kai wannan. Tsayuwar nan da yake yi, yana jiran fitowar likitocin da suka rufe akan Munira ne don ceto rayuwarta. Amma fiye da awa ɗaya har yanzu babu wani likita da ya fito, balle ya su samu labarin halin da take ciki. A karo na barkata ya sake buɗe baki da niyyar tambayar Jamilu game da barin Ziyada gidan Kamis, amma ya rasa waƙar farawa. Can da ya yi ƙarfin halin buɗe baki da kyar, muryarsa a shaƙe kamar wanda mura ta yi wa mugun kamu. Daga can cikin maƙogwaransa har wani ɗaci-ɗaci yake mishi. Ya ce, Jamilu, ka ce Ziyada ta fi sati 2 ba ta gidan Kamis. Kuma duk tsawon wa'annan kwanakin hatta yaranta ba su san inda take ba? Ƙwarai da gaske yaya, ba ma suna ware kaɗai ba, shi kanshi Kamis ɗin bai san takamaiman inda ta tafi ba. Kuma wani babban abin tashin hankali da ƙarin damuwa shine, ko a waya ba a samunta. Assalamu alaikum. Shigowar Nawara a firgice da sallama da ta doka shi ya katse wa Jamilu magana da yake yi. A tare da su biyun suka ɗaga idanu suna kallonta, kamar dai ba wacce ta daga ɗaukar darasi a jami'a ba. Rangaɗa ɗaukar liya ke fuskarta. Duk da yadda daga yin arba da mahaifinta da irin halin da yake ciki, ta kwarkwashe fuska ta fara matsar hawaye. Hankalinta a tashe ta riƙe hannun daɗin mai lafiya tana ƙara ƙarfin kukanta. Domin ita da a tsammaninta ko da Uncle Jamilu ya ce daɗi bai da lafiya, ta zata karaya hannunsa ne ta ƙara tashi. Shi yasa bata wani ɗaga hankalinta ba. Tana tura mishi lambar ya Yusuf kamar yadda ya buƙata, ta kashe wayar gaba ɗaya don ma kar ya sake samunta. Ta ci gaba da harkokinta hankali kwance har zuwa ƙarfe 6:15 kafin ta yi sallama da masoyinta bayan ya cika mata jaka da kuɗi, ta kamo hanya zuwa asibitin. Nawara, Abba Yusuf ya kira sunanta da wani birkitaccen murya da ya sa ta juya ɓangarensa a hanzarce. A ruɗe ta zube a ƙasa tana gaishe shi, domin da farko tsabar iya duniya, nuna ta daga shi har Uncle Jamilun kamar bata san da wanzuwarsa a cikin ɗakin ba. Hankalinta yana kan mahaifinta tana rizga kuka. Daga ina kike by this time around? Ya sake jefa mata tambaya yana haɗe gidan sama da ƙasa ta yi murtuk kamar bai taɓa dariya ba. Ko gaisuwarta bai samu zarafin amsa ba. Dama tun ɗazu da hankalin shi a tashe yake, jira yake ga ta inda Nawaran za ta bullo, domin Jamilu ya faɗa mishi ita Nawara ya kira ta tura masa lambar wayarsa. Amma ka faɗa mata mahaifinta ba shi da lafiya? Tambayar da yawa Jamilu kenan bayan ya gama faɗa mishi yadda aka yi. Eh, na faɗa mata. Daga baya ma da na sake kiran wayarta bata shiga ba. Kafin isowarka na tura mata saƙon kar ta kwana na asibitin da muke da kuma ɗakin da aka kwantar da mu. Amsar da Jamilu ya bashi. Shi yasa a yanzu tana shigowa bayan kallon da ya soke mata agogo ya kalla, sai ya ga ƙarfe 7 saura minti 5. A wasu masallatan ma har an tayar da iƙamar sallah magariba. Abba, daga makaranta nake wallahi. Tas ne da mu har biyu kuma duk da yamman nan. Shi yasa ban dawo da wuri ba. Dan Allah ka yi haƙuri. Ta amsa a tsorace kuma a marairaice, tana sake matsar ƙwalla don kawai ya yarda da ita. A karo na uku ya sake kallonta. Zuciya mai mugun sake-sake, nan take ta fara mishi wasu miyagun saƙoƙi da ya sa Bashir ya fara uziya a zuciyarsa. Ya rasa dalilin da ya sa idan ya kalli Nawara da yanayinta, ta fi mishi kama da wacce ta fito daga gidan biki, ba wacce ta fito daga jami'a kuma ƙaramar jarabawa da suka yi ta caza mata ƙwaƙwalwa ba. Kwafaye, irin kwafan nan mai ƙarfi. Ya buɗe baki zai yi magana, wata ma'aikaciyar jinya ta buɗe ƙofar ɗakin ta shigo. Bakinta ɗauke da siririyar sallama. Idanunta akan ya Yusuf ta sanar da shi saƙon likita na son ganin shi a ofis ɗinsa. Da saurin gaske ya fice, Uncle Jamilu ya mara mishi baya a gaggauce. Baki buɗe Nawara ta bi bayansa da kallo, zuciyarta cike da tunani mabambanta, sai kuma ta mai da hankalinta kan dadinta. Ta ƙure shi da kallo tana karanta yadda ya wani rami ya zabge a lokaci ɗaya. Koyau da safe kafin ta tafi makaranta sai da ta leƙa asibitin a gurguje ta duba lafiyarsa. Jikinsa kuma ya yi sauƙi sosai, har ma ya bata tabbacin a ranar za a sallame shi. Munira? Ta kira sunan ƙanwata ta a fili tana zazzaro ido. Sai a lokacin tunanin ƙanwata ta da yadda dadinta ya ta kiranta akai-akai yana tambayar ta Manira ya faɗo mata a rai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah dai ya sa ba wani abu ne ya samu Munira ba. Ta yi maganganun a fili, sai kuma cikin sauri ta zaro wayarta a cikin jaka ta danna kiran lambar Munira. Wani abin mamaki da ɗaure kai a gare ta shine, nan gefen gadon da daɗi yake kwance inda Abba Yusuf ke tsaye ta ji ringin ɗin wayar. Da saurin gaske ta sa hannu ta ɗauko wayar tana ƙare mata kallo. Da mamaki sosai take ƙarewa fuskar wayar kallo.
Gilashin wayar ya yi ratsa-ratsa, kamar dai wayar ta yi mugun faɗuwa a kan tiles, ko kuma an yi wa wayar mugun taku cikin rashin sani. Zuciyarta ta sake cika ta tumbatsa da tunani mabambanta. To ina Munira? Ta sake tambaya a fili. Ko kafin ta sake yunkurin aikata wani abu ko cewa wani abu, Abba Yusuf da Uncle Jamilu sun buɗe ƙofar ɗakin sun shigo. Matsanancin tsoro ya lulluɓe ta da ganin yanayin idanunsu. Sun kaɗa sun yi jawur, kamar ma sun yi kuka bayan fitarsu. Abba, me yake faruwa ne don Allah? Ina Munira? Ta jera masa tambayar, tashin hankali na gasken gaske na bayyana a fuskarta. Idanunta kuma ce cike da hawaye. Kamar ba zai amsa mata ba, daƙiƙu 40 ya bata yana kallon Kamis. Sai kuma ya kawar da fuskar shi da sauri yana kallon gefe ɗaya. Ya ce, ki har haɗa tarkacenki, ga direba nan zai zo ya ɗauke ki. Ku je can gidanku, ki haɗo min kayan dadinku da na Munira. Ita ma tana emergency, ba ta da lafiya. Sannan ki haɗa duk wasu kayayyaki naki da zaki buƙata, zaki koma can gidana da zama. Buguwa da ƙirjinta ya sa da sauri ta ɗago idanu tana kallon shi, sai kuma ta saukar da idanunta ƙasa da sauri, domin ta san Abba no nonsense ne. Ba su da suke ‘ya'yan Kamis ba, ko Kamis ɗin ne, idan Abba ya yanke hukunci ko zai mutu sai ya bi abin da Abban ya ce. Da alamu tun kafin shigowarsa cikin ɗakin ya kira direba, domin ba a ƙara minti 10 cikakku ba, direban ya iso, ɗauke da Hajiya Zainab da kuma ƙanwata Anti Ikilima, wacce a mafi yawancin lokuta take zaune a gidan Yaya Yusuf ɗin saboda karatun da take yi a Cat Poly. Matashiyar mace ce mai shekaru 38. Mijinta mutuwa ya batta da 'ya'ya biyu. Bayan mutuwarsa ta yi aure har sau biyu, amma ba a dace ba. Daga ƙarshe dai ta tattara auren ta ajiye gefe ɗaya ta koma makaranta. Ita Alhaji Yusuf ya buƙaci a taho da ita ta yi jinyar Munira, saboda a lokacin ita tana hutu, shi kuma da kanshi zai yi jinyar Kamis. Ba tare da ɓata lokaci ba Nawara ta bi bayan direban zuwa gida, har haɗa kayayyakinsa ta yi kamar yadda Abba ya umarce ta, sannan ta sake shiga mota suka koma asibiti. Daga can kuma ba su sake ɓata lokaci ba, direba ya kwashe su zuwa gidan Abba Yusuf. Hankalinta tashe da rashin ganin Munira, har sai da ta daure ta tambayi Abba ko za ta iya ganin Munira? Har yanzu likita bai bayar da umarnin da za a iya ganin ta ba. Wannan amsar da ya bata, ita ta ƙara girmama tashin hankalin da zuciyarta take ciki. A karo na barkatai ta shiga cikin ɗakin, bakinta ɗauke da siririyar sallama. Sai dai wani abin ban mamaki da ya sa ta ɗan tsaya ta yi jim a tsaye guri ɗaya, bakinta kuma a buɗe. Shi ne ganin har lokacin yadda ta fita ta batta a ɗazu, yanzu ma haka take. Kuma idanunta a buɗe, ta ƙura guri ɗaya idanu kamar da yadda take a ɗazu. Kayan abinci da abin sha komai da aka jera mata suna nan a yadda aka ajiye, ko taɓawa ba ta yi ba. A'a, auta ba lafiya, bari in ɗauko mukullin mota mu tafi asibiti. A yanzu kan idan zaki rantse sau dubu ba zan yarda lafiya ki ƙalau ba. Nan nauyi ajiyar zuciya Ziyada ta ja ta sauke, jikinta a sanyaye ƙwarai. Sannan a hankali tana jin yadda damuwa take ƙara ninkuwa. Ta kalli Anti Rukayya fuska da malmala da damuwa, ta ce, wallahi anti lafiya ta ƙalau kamar yadda na faɗa miki. Kawai dai yau ɗin ne gaba ɗaya na rasa sukuni da nutsuwar zuciya. Tun da na waye gari da asuba, zuciyata ta ƙi min daɗi sam. A gefe ɗaya kuma ga faɗuwar gaba da nake ta yi akai-akai. Hankali na duk yayi gida. Tunanin Munira da Nawara ne yake ta faɗo min akai-akai. Ban sani ba ko lafiya? Anti Rukayya ita ma ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ƙarasa cikin ɗakin ta nemi guri kusa da Ziyada ta zauna. Hannunta guda ta kamo ta riƙe a cikin nata. Da taushin murya ta fara magana, idanunta cikin na ƙanwata da take yi wa matsananciyar ƙauna mara algus. Dama ai dole ki damu auta. A matsayinki na mahaifiyar da bata tare da yaranta, ai dole ki kasance cikin damuwa da tunaninsu kusan ma ko da yaushe. Da wannan dalili yasa nake tunanin ko dan su Munira, ba za ki haƙura haka nan ki koma gidan mahaifinsu ba? Cikin ƙanƙanin lokaci damuwar fuskarta ta yaye, baƙin ciki da tsana suka bayyana ƙarara. Ta kalli Anti Rukayya da idanunta da suka canza launi lokaci ɗaya zuwa jajaye. Ta ce, wallahi tallahi in an yi duniya don Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ni da auren Kamis har abada. Ko da ko mu biyu ne kaɗai za mu saura a duniyan nan, ba zan taɓa koma auren shi ba. Yaran da suke tsakanina da shi Allah ya raya su ya musu albarka. Idan kuma kuka matsa akan dole sai na koma mishi, to wallahi za ku neme ni ku rasa har abada. Ire-iren alwashin da ta dinga sha kenan lokacin da ta dara a gidan Anti Rukayya da ke birnin Legas tare da sauran 'ya'yanta uku da ta samu nasarar tafiya da su ba tare da sanin mahaifinsu ba. Haka ta je musu zikau, babu komai a tattare da ita bayan yaran. Hatta da wayar hannunta ma ta cire layukan ciki ta lalata wayar da hannunta, dan ma kada tsautsayi ko ƙawa zuciya kai ta ga kunna wayar.
Har ta tuntuɓi yaran ta sanar da su inda take. Domin ta tabbata suna jin inda ta yi mafaka, to kuwa lallai kamar mahaifinsu ne ya ji. Ita kuwa ko da Kamis shine autan maza, ta haƙura da auren shi har abada. Duk yadda Anti Ruƙayya ta so ta lallashe ta akan ta haƙura ta sanar da mutane inda take. Idan ma auren Kamis ɗin ne ba ta so, za ta iya shige mata gaba a matsayinta na babban lauya a nan Legas, su shigar da ƙara domin a ƙara tabbatar da rabuwar auren. Amma sam Ziyada ta ƙi. Anti, ki bar ni kawai, ki bar ni in samu nutsuwa tukunna. Ki bar ni in gama idda hankali na a kwance kamar yadda addinin mu ya yi umarni. Ina da tabbacin matuƙar ɗaya daga cikin sanarwa ko dangin mahaifinsa suka san inda nake, suka taso ni a gaba da magiya da roƙon in koma gidan Kamis, ba lalle ne in iya tuburewa ba. Faruwar hakan kuwa kamar na jefa kaina da kaina a halaka ne. Kuma dai kina sane da yaya Yusuf, ina matuƙar jin nauyinsa, saboda irin tsayuwar daka da ya shayi a zamantakewar aurena da ɗan uwansa. Na fi son kowa ya san inda nake bayan na gama idda. Kin ga a lokacin babu batun tilastawa in koma mishi. Sai dai shawara a tsakanina da kowane ne. Karɓar shawarar koma gidan Kamis ku daidai take da ranar da jaki ya fidda ƙaho a kansa. Yadda maganganun da take yi kenan a duk sanda Anti Ruƙayya ta bijiro mata da zancen ta taɓo yaranta su san inda take. Ko a yanzu, kallon Ziyada take cikin sigar lallashi da lallaɓawa. To ban da ke da abinki auta, ta ya za a ki ce kin tsana mijinki uban 'ya'yanki? Akan wani dalili? Kar fa ki manta, tun a farkon fara Kamis ne zaɓin zuciyarki. Saboda Allah ke ba kya tunanin yaranki da kika baro da kuma waɗanda kika taho da su yanzu? Idan fa biki manta ba, har yanzu da auren Kamis a kanki tunda saki ɗaya ne. Kuma su yaran da kika kwaso yana da haƙƙi a kansu, kamar yadda waɗanda kika baro a can suke da haƙƙi a kanki. Ina kuma son ki tana da cewa hannunka baya taɓa riɓewa ka yanke kayar. Ko kina so ko ba kya so, ke da Kamis ko riga kun zama ɗaya. Ko kun rabu a daidai wannan gaɓar, kamar an gudu ne ba a tsira ba. Sanin da ta yi Anti Ruƙayya ba za ta taɓa fahimtar matsanancin halin kunci da baƙin cikin da ta shiga a gidan Kamis ba. Dan da har yau bata buɗe baki ta faɗa mata abubuwan da suka faru ba, ya sa ta girgiza kai kawai. Ta buɗe baki a hankali ta ce, ni dai yanzu anti dan Allah duk ba wannan ba. Wayar ki nake so ki bani aro, in kira ya Yusuf in tambayi halin da yaran nan suke ciki. Har yanzu hankali na haƙi nutsuwa. Jin yadda suke zai sa hankali na ya kwanta. Sauran maganganun koma auren Kamis ko rashin komawa kuma za mu yi daga baya, amma ba yanzu ba. Sanin halin Ziyada na taurin kai ya sa Anti Ruƙayya bata matsa ba. Ta ɗauki wayarta ta miƙa mata. Anti Ruƙayya na kallo ta sa lambar ya Yusuf da ke haddace a kanta ta danna mishi kira. Sannan ta sanya wayar a handsfree. Bugu ɗaya, biyu aka ɗaga daga can ɓangaren. Ya yi sallama da muryar shi mai cike da kamala da haiba, amma du a sanyaye. Kamar ba ya Yusuf da kowane lokaci ake jin jajircewa da mazantaka a muryarsa ba. Sai jikinta ya ƙara sanyi, har ta kasa buɗe baki ta amsa sallamarsa. Du ta bi ta diriri ce. Sai da ya sake yin wata sallamar, sannan ta iya amsa mashi cikin sanyin murya da salibewar jiki. Shiru yayi kamar wanda yake son ya tabbatar da wani abu. Zuwa can kuma ya ce, Ziyada, Ziyada ke ce? Bai jira ta amsa bai ci gaba da magana da sauri da yanayin da yake bayyana jin daɗin kiransa da ta yi a daidai wannan lokacin. Allahu akbar, masha Allah, don Allah kina ina Ziyada? Haka kawai sai ta ji hawaye sun cika mata idanu. Ta kai hannu tana ɗauke ƙwallar, tare da gyara zama tana ɗan risina a cikin girmama kamar tana gaban shi, ta fara gaida shi. Ya amsa mata cikin nutsuwa. A dokance ya ci gaba da jefa mata tambayar tana ina ne, tana lafiya, kuma yaushe za ta dawo. Sanin da ta yi rabin tambayoyin nashi ba ta da amsa su, ya sa ta dinga kauce musu. Ta dai amsa da cewar lafiyar ta ƙalau kuma tana hannu mai kyau, amma ya haƙuri ba za ta iya sanar da shi inda take a halin yanzu ba. Ta ƙara da cewa yanzu hakan ta kira ne kawai ta ji koya su Munira suke, saboda duk yinin yau tunaninsu ya hana ta sukuni. Daga can ɓangaren shiru yayi yana juya tambayar tata a cikin ranshi. Yana so ya faɗa mata takamaiman abin da ya faru, saboda ya san da cewa a matsayinta na uwa, idan har ta ji abin da ya faru da ɗiyarta, tabbas duk inda take za ta yi gaggawa dawowa. Sai dai wani ɓangare na zuciyarsa kuma yana tsoron irin damuwa da tashin hankali da fargaban da zai iya jefa ta a ciki idan har ta ji gaskiya abin da ya faru. Da wannan dalili na ƙarshe ya sa ya sanar da ita rabin gaskiyar magana. Magana gaskiya yanzu haka ma muna asibiti ne, Munira ba ta da lafiya. A gaggauce ita da Anti Ruƙayya suka yi musayar kallo. Sannan ta dafe ƙirjinta da take jin buguwarsa ta ƙaru fiye da da. Cikin kiɗima da tashin hankali ta ce, "Yaya lafiya? Me ya same ta? Me yake damunta haka?" Ya yi ɗan jim kafin ya ce hatsari ne ya ɗan ritsa da ita. Amma dai tana nan lafiya lau, sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba. Amma fa akwai maganganu da yawa game da matsalar da ke faruwa, waɗanda ko kusa ba za su faɗa a waya ba.
Inda son samu ne dole sai kin zo kin gani da idanunki. Don haka nake son in ji ina kike a halin yanzu. Idan da halin tahowa, to lalle gobe ki samu ko ki taho. Idan kin yi nisa da yawa kuma, ko da wata matsala ta daban, ki sanar da ni. Ni zan iya turowa a ɗauke ki a duk inda kike a faɗin Najeriya. Ya yi shiru yana sauraron abin da za ta ce. Ita kuma ta hau girgiza kai kamar yana kallonta, hawaye wasu na kora wasu a fuskarta. Cikin kuka take cewa, "Kai ya haƙuri yaya, amma ba zan taɓa dawowa gidan Kamis ba. Dan Allah kada ka tambaye ni dalili ko kuma ka tursasa min akan in koma. Wallahi ba zan iya ba." Jiki cike da kasala da damuwa, ya Yusuf ya lalubi kujera ƙwaya ɗaya da take ajiye a gefen gadon da Kamis yake kwance ya zauna. Da sauri ya gyara riƙon wayar, jin da ya kamar za ta subace a hannunsa. Ya san tatsuniyar gizo ba za ta wuce ta ƙoƙi ba, amma abin da ya tsorata shi shine rantsuwar da Ziyada ta yi saurin shatawa don ma kafin ya roƙe ta koma a auren Kamis. Ziyada, Kamis ƙanina ne, na san halin shi cike da bai. Ina kuma sanar da irin abubuwan da yake aikata na cutarwa a gare ki. Sai dai yanzu ba wai ina neman alfarma ki koma Kamis da aure ba ne. Saboda na san idan na ce ki koma ɗin, za ki koma Ziyada. Amma ba zan zalunce ki ba. Sai dai ina roƙonki a duk ranar da kika ji zuciyarki ta yi sanyi, kika dawo, to muna maraba da ki. Idan kuma kika ga ba za ki iya ba, wallahi zan shige miki gaba in jajirce har sai rabuwar aurenku ta tabbata. Duk da bana fatan haka. A yanzu dai ina neman alfarma idan kin ga da hali, ki zo ga yaranki, saboda suna matuƙar buƙatar ki, musamman a wannan yanayin da ake ciki. Ba don kowa ba, don su ɗin kawai Ziyada, don Allah ki dawo gare su. Kuka take mai matuƙar ban tausayi da karya zuciya. Su dukansu shiru suka yi suna sauraron ta jikinsa a sanyaye. Sai da ta yi kuka mai isarta kafin ta buɗe baki da kyar ta ce, "Yayi ka yi haƙuri, amma a yanzu ba zan iya zuwa inda suke ba. Ba zan iya ba. Don Allah idan Manira idan ta biyu ka haɗa ni da ita, ko kuma ka haɗa ni da Nawara." Manira har yanzu ba a fito da ita daga ɗakin tiyata ba, Nawara kuma ta je ta dawo. Amma zan faɗa mata idan ta dawo sai ta kira ki a wannan layin. Sannan ina ƙara roƙonki, don Allah ki daure ki zo ki ga yaran nan. Suna matuƙar buƙatar ki a kusa da su, musamman ƙaramar da take cikin ciwo. Da waɗannan maganganu nashi suka yi sallama ba tare da ta amsa mishi za ta ji ba. Ni fa ina ga akwai yiwuwar da matsala wacce sam ya Yusuf baya son ya faɗa miki a waya. Cewar Anti Ruƙayya tana ɗauke ƙwallon idanunta. Ziyada kai kawai ta iya ɗagawa saboda gaba ɗaya hankalinta yana gurin Munira. Nutsuwar da ta so ta samu ta dalilin wayar da ta yi da yaya Yusuf ɗin bata samu ba. Sai ma hankali da ya ƙara tayar mata ba tare da sanin takamaiman me yake damun ‘yarta ba da har ake mata tiyata. Ta kalli Anti Ruƙayya idanunta sun kaɗa sun yi jawur. Ban san me zan yi ba anti. Gaba ɗaya kaina ya kulle wallahi. Dan Allah ki faɗa min abin da ya kamata in yi. Kafaɗa ta ɗan bubbuga alamar rarrashi, a tausashe ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Ziyada. Ki rage wa kanki wannan damuwa don gudun samun matsala. Insha Allahu babu wata gagarumar matsala. Kuma ai ya ce zai sa Nawara ta kira ki. Idan ta kira sai mu ji ko menene daga bakinta. Kuma zan kira Adda Karima, tunda ita ta fi kusa da su, Kano da Kaduna ba wani nisa yayi ba. Ko ita za ta iya zuwa ta gano mana abin da yake faruwa. Idan ta kama lallai sai kin je ɗin, sai mu san yadda za a ki tafi da gaggawa." Hankalinta ya ɗan nutsu da jin kalaman Anti Ruƙayya, har ta iya lallaɓa ta yi sallar isha, ta tsakuri abinci kaɗan ta ci, kafin ta shiga ban ɗaki ta yi wanka sannan ta kwanta bayan ta sha maganin ciwon kai da ta ji yana ɗan sara mata. Yaran ta ne suka yi bacci, kuma ta san ba sa tare da wata matsala, dan da 'yar aikin gidan tana kulawa da su sosai. A taƙaice ma suna cikin walwala sosai fiye da gidan mahaifinsu. Domin rana ɗaya ne Anti Ruƙayya ba ta saka direbanta da mai aikinta su kwashi yaran zuwa gurin shaƙatawa daban-daban. Jikin Nawara a matuƙar sanyaye yake, duk da babu wanda ya mata bayanin takamaiman halin da Manira take ciki, amma yadda take jin maganganun da nurses masu wucewa suka dinga yi, da kuma yadda 'yan sanda da 'yan hisba da aka shigo da su cikin kes ɗin bisa shawarwarin shugabannin asibitin suke ta karakai ne a harabar gurin, sai ta ji du jikinta ya yi mata wani irin sanyi. Kwanan ta biyu a gidan Yaya Yusuf, kuma har zuwa lokacin ba a bata ta ga Munira ba. Duk da cewar kullum suna zuwa asibitin har ma su yi na a can idan ba ta da lectures. Amma babu mai shiga inda Munira take sai Yaya Yusuf da Anti Ikilima da ke zaman jinyarta. Zamanta gidan Yaya Yusuf takura ce ba 'yar ƙarama ba. Ashe duk tsaurin dadinsu da take gani, duk inda za ta motsa ko ta juya, Anta Zainab tana kanta. Duk motsin da za ta yi kuwa sai an tambaye ta dalili. Matakai ya zauna ya gindaya mata masu yawa da tsauri, ya kuma ba ta tabbacin idan ta kuskura ya same ta da karya ɗaya daga ciki, ranta zai yi mugun ɓaci. Shi yasa ta yi matuƙar yin sanyi.
Makarantar ma ta mai da hankali tana zuwa saboda tsoron kada wani lokaci ya je bai same ta ba, ya tambaya a faɗa mishi halin da take ciki. Ta san ɓacin rai ne zai biyo baya. Duk yadda Amina ta dinga ziga ta cewar ta dinga satar jiki tana fita kamar yadda take yi a gidan daɗi, kasawa ta yi. Ta riga ta gama tsorata da wannan ɗan Abba Yusuf. Da haka kullum sai dai ta ce mata ta dakata tukunna har abubuwa su ɗan yi sauƙi. A kwana na huɗu ne aka ba su suka shiga ganin Munira. Tana ganin yadda ƙanwata ta koma cikin ƙanƙanin lokaci, sai kawai ta zube a ƙasa tana fashewa da wani ƙaƙƙarfan kuka. Dama damuwa ce ta tara ta kwana da kwanaki. Da wannan dalili yasa ta dinga rusa kuka, dan Abba Yusuf yana mata faɗa, Anta Lima na rarrashinta, har sai da shi da kansa ya koma rarrashinta da tausasan kalamai. Allah sarki, wai Hausa suka ce wanzami bai son jarfa. Jubi yadda hankalin Kamis ya tashi saboda an taɓa yashi. A lokacin da yake jagoranta rayuwar 'ya'yan wasu suna lalacewa, duk bai yi tunanin haka zafin yake ba. Ashe dai ba daɗi. To, kaɗan ma kenan, don baka san halin da Nawara take ciki ba ne. Ko wannan zai zama izina ga Nawara ta dakata da dukkanin abubuwan da take? Ko dai za ta huce daga wannan takaicin ta ɗora daga inda ta tsaya? Ko dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.